بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. ‘Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar yadda bayanai suka gabata, insha Allah ta'ala mun yi bincike wato mai matuƙar mahimmanci. Kun san dan ku muke yi, kuma muna roƙon Allah ya sa albarka a wannan bincike da muka yi. Insha Allah ta'ala akwai mayuka, wato amfanin mayuka guda ɗaya har guda 100. A matakin farko za mu fara ɗaukar ɗaya bayan ɗaya muna bayani yadda amfaninsa yake da kuma yadda za a yi amfani da shi da kuma abin da ya shafi wato illolin da yake haifarwa idan ba a yi amfani da shi ta hanyar da ta dace ba. A wannan mako mai albarka, insha Allah za mu ɗauki wato mai na farko, wato fa'idar zaita habbatus sauda wa adrariha, wato amfanin wato man habbatus sauda da kuma wato cutarwar da man yake yi wa ɗan adam idan har bai yi amfani da shi ta hanyar ta dace ba. Na'am. Wa min fawaid zaiti habbatus sauda kathira, nadhkuru minha ma ya'ti. Wato man zaita habbatus sauda yana da fa'idoji da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, tu'aliju mashakilu hubbu shabab, tana magani wajen kawar da ƙurajen fuska, wato pimples. Na biyu, tu'aliju mushkilatu mardu sartan, wato man habbatus sauda tana warkar da abin da ya shafi matsalar sartan, wato kansa, ko ta fata ko ta ciki ko ta hanji, da izinin Allah. Na uku, tu'aliju mardur rabu, wato tana wato maganin wato abin da ya shafi asma. Na huɗu, tu'aliju mukhaffafu alamun, tana sauƙaƙa wato jin raɗaɗi ko zugi, kaljuruh, kamar rauni. Na biyar, tu'aliju mashakil bashara bi anwa'iha, tana warkar da matsalolin fata, dangogin cutukan fata. Wato na shida, tu'aliju fi sihhatil qalb, tana ƙara wato gangar jiki da zuciya lafiya. Na bakwai, tu'aliju sada, tana warkar da ciwon wato kai. Na takwas, yu'aliju waja'ul asnan, tana maganin wato ciwon haƙori. Na tara, tu'aliju iltihabat juyub anfiya, tana maganin wato matsalar hanci. Wato na 10, tu'aliju yunazzim mustawa daghat dam, tana saita tsari daidaituwar jini, wato hawan jini, tana saurin saukar da hawan jini. Na 11, yunazzim mustawa sukar, tana daidaita wato siga a cikin jikin ɗan adam ko a cikin jini. Na 12, yu'aliju qurhatul lisan, tana taimaka abin da ya shafi wato matsala ta tsatsagewar harshe da sauransu. Sai na 13, tu'aliju man'u sur'atul qadhf, tana magani, tana kawar da, tana hana saurin kawowa da wuri, wato yayin da mutum yake idan yana mu'amala da iyalinsa yana saurin inzali. ‘Yan uwa masu albarka, wannan su ne kaɗan daga cikin abin da ya shafi wato ko kuma fa'idojin wato habbatus sauda. Sai ta hanyar abin da ya shafi ya za a yi amfani da ita wajen wato magani. ‘Yan uwa, kafin mu yi magana akan yadda za a sarrafa ta wajen magani, shi ma za mu ɗauki kaɗan daga cikin samfur mu yi bayani. Duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani, insha Allah in dai ya ɗau namban mu ya mana magana ko ta WhatsApp ko ta shi kansa YouTube ko kuma TikTok, shafinmu na TikTok Shafi'u Sani Garba, ko Instagram Shafi'u Sani Garba, ko Facebook Shafi'u Sani Garba. Insha Allah za mu amsa masa tambayoyinsa ko ƙarin bayani. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wato kaifiyatu istikhdamu zaiti habbatus sauda limashakili sur'atul qazaf, wato yadda za a yi amfani da habbatus sauda ta hanyar saurin kawowa da wuri, wato yayin da mutum yake mu'amala da iyali. Ga yadda za a yi, ‘yan uwa masu albarka, musamman ‘ya'ya maza, ko mace ma za ta iya haɗa mai gidanta. Wato a samu man zaiti habbatus sauda, sai kuma a samu wato zuma cikin ƙaramin cokali, sannan sai a haɗa su sosai da sosai su haɗu. Sannan yayin da mutum zai kwanta bacci, zai mulke gabansa da shi, wato zai shafe azzakarinsa sosai da shi. Idan ya shafe, sai ya je ya kwanta, bi ma'ana kafin ya kwanta, kafin a saduwa da minti 30, sai ya je ya wanke. Insha Allah za a samu wato natija ƙayyima. ‘Yan uwa masu albarka, wannan su ne kaɗan daga cikin yadda za a yi amfani da wato man habbatus sauda, wato ta hanyar abin da ya shafi wato sur'atul qazaf. Sai abin da ya shafi matsala ta wato zubewar gashi, ko wacce take son gashinta ya ƙara yawa, ya hana shi karyewa, za ta yi amfani da man habbatus sauda, man zaiti jojoba, man kanumfari, man zaitun, man hulba. Waɗannan mayukan za ta samu kamar irin wannan kwalaben. Ga nan zaiti jojoba, to irin waɗannan kwalaben za ta samu, sai ta haɗa su gu ɗaya, ya zama shi ne man shafawar gashinta lokacin za ta yi kitso. Idan kuma matsalar fata ne, su ma za ta haɗa man habbatus sauda, man babunaj, man rosemary, man zaitu zi'itir, su ma za ta haɗa tana shafawa saboda bushewar fata. Wannan su ne a taƙaice, ‘yan uwa masu albarka, hanyoyin amfani da zaitu habbatus sauda suna da yawa, la tu'addu wa la tuhsa. Saboda yanayi na lokaci za mu taƙaita a nan, amma duk wanda yake buƙatar ƙarin bayani zai kira mu, insha Allah za mu ƙara masa bayani yadda zai amfani da ta hanyar magani. Kar dai a manta, kar mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da abu ba tare da ya nemi masana akan wannan magani ba. Kar a yi abu da ka. Allah ya sa mu dace. Kar a manta kuma a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, Ashifa'u min kulli da'in ila sam, lallai za mu shirya da ku.